To, jarumar Kannywood Hadiza Gabon ta yi wani batu da ya yamutsa hazo a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood a shirin ta na Gabon Talk Show da take yi, inda ta bayyana ra'ayin cewar tana ba da shawara ga waɗanda ba su shiga Kannywood ba, musamman mata, kada su shigo. Wannan batu da ta yi yana ci gaba da yamutsa hazo a duniyar fina-finai, inda ake ganin ta iya yiwuwa batun nan ne na da ake ta zargin su 'yan Kannywood ko kuma a junansu ma suke fitowa suke yi na batun kan tawaye, da ma kuma zarge-zarge na cewar akwai abubuwa da ake yi na taɓa tarbiyya ko kuma da suka saba da tarbiyya da al'adar Malam Bahaushe. Wannan batu ya janyo cece kuce. Kuma a baya, idan ba a manta ba, akwai jarumin nan na Kannywood wanda mawaƙi ne, Abdallah Amdaz, wanda shi ma ya yi wani batu wanda 'yan Kannywood ɗin suka zo suka yi masa ca'aka, wanda ana ganin cewar kamar ya tona wa ko kuma ya daɓa wa cikinsa wuƙa a matsayin shi na ɗan masana'antar Kannywood, kuma manyan jarumai har ma maka shi aka yi a kotu, sai daga baya aka zo a karkare wannan batu. Don haka za mu tattauna a cikin shirin namu da muke kawo muku sharhin Afirka Hausa News kai tsaye, ko muna tare da mai bibiyar lamarin yau da kullum da za mu tattauna da shi. Ga wannan dambarwa ta masana'antar Kannywood, ma iya cewa masana'antar ta ɗau ɗumi, ana ta ganin hayaƙi da zafafan kalamai da cece kuce. Ga wannan kalamai na Hadiza Gabon, wanda a tattaunawa ta da Rayya a shirin Kwana 90 ta tambaye ta, kuma ta bada amsa cewa tana bada shawara kar yarinyar ta ɗauko ƙafa wadda bata shigo ba ta shigo Kannywood. Shin ya kalli wannan dambarwa ta Kannywood da ta ƙici ta cinyewa, har kawo yanzu aka samu jarumai manya da ƙanana suna jefo kalmomin da za a ga sun yamutsa hazo?
To, idan ka kula za ka ga kamar wannan dambarwa ta baya-bayan nan maimai ne akan waccan dambarwa da ta faru tsakanin Abdallah Amdaz da kuma sauran 'yan Kannywood. Kusan za mu iya cewa duk da wannan kamar za ta zama kishiyar waccan ce, tunda waɗanda suka yi wannan batu a halin yanzu kusan a wancan lokaci su ne suka yi adawa da abin da shi Abdallah Amdaz ya ce. Amma yanzu idan ka kula ka kamar sun dawo kan layin abin da yake magana. Wato idan ka ɗauki abin da faɗi, shine a bayyane yake cewa abin da Hadiza Gabon ta faɗa ba wani sabon abu bane, kuma ga masu bibiyar harkokin fina-finai a ƙasar Hausa ko kuma a nan arewacin Najeriya sun san cewa abu ne da yake faruwa. Saboda me? Saboda za ka ji shi a bakin jarumawan, tsakanin matan da mazan duka. Idan kai magana da su ɗaya face to face, za su gaya maka cewa eh, akwai irin wannan matsala, wasu kuma sun taɓa fuskantar ta. Wasu masu shirya fina-finai sukan amfani da shi wannan harka ta fina-finai ya zama musu wata mafaka da za ki ga yawanci mace idan ta shigo, musamman waɗanda suke zuwa daga jihohi kai tsaye su shiga cikin harkar fina-finai, ba su da wata wayewa, ba su san inda za su je ba. To wasu suna nan amfani suke da wannan dama, sai an luguguyta ta tukunna sannan a sa ta a cikin harkar fim. Na ga wannan baya rasa nasaba da yadda tsarin shiga fim a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood yake. Kamar idan ka iya tunawa, a 'yan shekarun baya akwai zaunannen tsari wanda zaka ji an ce yarinya sai ta zo da mahaifinta ko kuma sai ta zo da yayanta, ya kawo wasu takardu ya cike ya sa hannu, inda za ta shigo cikin kamfanin da yarjewar magabatanta. Amma kamar yanzu an sauka daga wancan tsari. Sai yarinya
Wataƙila za ga yawanci ana zargin cewa wasu ma ba ma 'yan masana'antar Kannywood ɗin ba ne suke shigewa gaba su yi amfani da rashin kamar a iya cewa sani, su yi amfani da wannan dama da ake zargi cewar ana yi na kan tawaye a masana'antar. Kamar za a ga da dama ana su jaruman da sauran suna korewa cewa wasu galibi ba 'yan masana'antar Kannywood ɗin ba ne. Har fina-finai kuma za ga an yi akan wannan batun na kan tawaye.
Eh, amma gaskiya ni bana tare da wannan tunanin. Ba za a ce babu waɗanda suke amfani da damar ba waɗanda ba 'yan masana'antar ba ne, amma yawanci idan ka yi magana ko kuma idan ka duba gashi na a YouTube ko ina da ko ina, idan ka duba hirarrakin da ake da wasu daga cikin 'yan matan, har kama suna suke yi su ce wane ana yi.
Kuma kan tawayen, kamar kan tawayen za a ga wasu, za a ga an musu na kuɗi, wasu an damfare su, wasu haka abubuwa irin waɗannan. Amma abin mamaki shine ita Hadiza Gabon ta ce kar a shigo. Ba a san takamaiman dalilanta da ta zayyana daki-daki ba na cewa kar a shigo. Amma kai a tunaninka, me kake ganin ya sanya ta ce kar a shigo, musamman yara da suke shirin shigowa?
Gaskiya ne ina ganin kamar abubuwa biyu ne zuwa uku. Na farko, kamar an yi wa harkar yawa. Kusan kowace budurwa sai ta ce fim. Kuma kamar da kaga daga Kano ne zuwa Kaduna.
Amma yanzu zaka ga har daga Jamhuriyar Nijar shigowa ake, ba ma zancen maƙotan jihohi ba irin su Sokoto, a'a, har daga Jamhuriyar Nijar shigowa ake yi. To saboda haka na farko dai duk sana'ar da aka yi mata yawa, to zaka ga samu ya ɗan ragu a cikinta. Saboda abin da zaka iya yi wani ma zai iya yi. Kuma idan za a yi baka ₦1,000 ka yi abu, to in ku biyu ne maybe 500 500 za a baku. To na farko kenan. Na biyu kuma akwai ƙalubale wajen na samun riba idan an yi abin. Yawanci masu shirya fina-finan zaka ga suna kuka, shi yasa zaka ga idan ka kula zaka ga an raja'a akan harkar YouTube ɗin nan. Saboda me? Saboda babu wata kasuwa. Idan ka ɗauke YouTube yanzu, a ƙaddara a ce YouTube ya daina aiki ko kuma ya daina harka da Najeriya misali, yawanci masu shirya fina-finan nan gaskiya sai dai su rufe. Saboda harkar kasuwa yanzu ta lalace. Da an yi lokacin da ake yin kaset na bidiyo a riƙa zuwa shaguna ana sayarwa. Aka zo aka wuce wannan matsayi, aka dawo CD. Shi ma aka dawo CD, shi ma aka zo aka wuce wannan matsayi, aka dawo maganar DVD, shi ma duk yanzu an wuce wannan matsayi. Yanzu an zo matsayin da sai dai a yi shi a YouTube, mai so ya je ya gani. To shi ma YouTube ɗin zuwa ake ɗauka a sauko da shi kan waya, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan. Inda ba za ma a je a gani ɗin ba bare kai ka samu kuɗin da ake ɗan samu. Saboda akwai ƙalubale sosai gaskiya, kuma waɗannan ƙalubale su suke ƙara discouraging ɗin waɗanda suke cikin masana'antar, suke ganin kamar na waje duk wanda ka ga ya shigo irin abun da ake cewa kabarin bature ne. Na waje yana ganin sa lub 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 da ɗan furanni, na ciki kuma shi ya san abin da yake ji.
Amma wani abin mamaki shine ana ganin cewar akwai jarumi wanda shi ma kuma mawaƙi ne, Abdallah Amdaz, da a baya ya fito ya wasu kalamai da ke nuna cewar da akwai matsala a wannan masana'anta bayan da hukumar Hisba ta gayyace su wani zama wanda galibin manyan jarumai na Kannywood suka ƙaurace wannan zama bisa zargin da suke cewar ba a gayyace su ba yadda ya kamata ko an bi su a hukumance. Sai aka yi wa wannan jarumi ca. To amma ga mamaki jaruma kamar Hadiza Gabon ta ce kar a shigo wannan masana'anta. Duk fa abin da aka ce kar a yi, to wannan yana nuna cewa da akwai matsala a ciki. Kamar ya za a kwatanta wancan dambarwa da aka yi da shi a Amdaz da kuma ita magana Hadiza Gabon da a yanzu take ci gaba da janyo cece-kuce a wannan masana'anta?
To ka san ita maganar Hadiza Gabon ba za ta samu ƙalubale kamar yadda ita maganar shi Abdullah Amdaz ta samu ƙalubale ba. Dalili saboda tasirinta da girmanta a cikin masana'antar Kannywood ya fi na Abdullah Amdaz. Kuma yawancin waɗanda za su ƙalubalance ta na kusa da ita ne, kusan mutanenta ne. Saboda haka ko da za su ƙalubalance ta, wataƙila ba a bainar jama'a ba, sai dai su ƙalubalance ta ita da su.
Kana nufin za su ɗan ji tsoro wataƙila ko da akwai wata dama da take da ita da ɗaukaka, ta iya yiwuwa su ji tsoron tunkarar ta kamar yadda shi wancan ake ganin kamar ƙaramin jarumi.
A ƙwarai da gaske, ai idan aka ce da kai aka yi yaƙi kuma aka kafa gari, ka zama abokin sarki ko da kai ba sarkin ba ne, tunda duk abin da aka yi tare da kai aka yi. To kamar haka ne misali, duk abin da aka yi a Kannywood kusan tun kafin Abdullah Amdaz ya san zai shiga cikin harkokin Kannywood, Hadiza Gabon take ciki, kuma duka abubuwan da ake yi da ita ake yi. Saboda haka a halin yanzu duk wani abu da zo ta faɗa da ya shafi Kannywood, babu wanda zai ce mata ƙarya take ko kuma ba daidai ba ne kai tsaye, sai ya zauna ya yi nazari. Ba kamar yadda aka riƙa a shaci faɗi ba lokaci guda kawai.
Aka rinƙa cin zarafin shi
Aka riƙa cin zarafin, yawwa, kana kallon yadda abin ya zama.
Kamar sai malaman musulunci ne suka ƙwace shi na Kano.
Sai da ya zo yana zubar da hawaye da idonsa. To ba ita ba ta samu wannan ba gaskiya, saboda kowaye kai za ta iya yaga ka kamar yadda ta san ka ciki da bai, ta san kuma masana'antar ciki da bai. Saboda haka idan ta faɗi abu a matsayinta na Hadiza Gabon, to yan tsaya an yi duba. Saboda me? Saboda ta daɗe a cikin harkar.